Ga kanun labaran duniya. Gwamnatin jihar Kogi a Najeriya ta tabbatar da ceto mutum 24 bayan jirgin ruwan da ke ɗaukar fasinjoji 200 ya kife a kogin Niger ranar Juma'a da ta wuce. Jam'iyyar MJC ta tsaye da Simone Ehivet, tsohuwar matar shugaban ƙasa Laurent Gbagbo, a matsayin 'yar takararta a zaɓen shekarar 2025. Rasha, Iran da Turkiya su bayyana matuƙar kaduwa da ci gaba da dannawa da dakaran 'yan tawaye ke yi a Siriya. To yanzu ga labaran yadda suke. Gwamnatin jihar Kogi a Najeriya ta tabbatar da ceto mutum 24 bayan jirgin ruwan ɗauke da fasinjoji 200 ya kife a kogin Niger ranar Juma'a. Waɗanda aka ceto suna asibiti inda ake ba su kulawa ƙarƙashin sa idon likitoci. Gwamnan jihar Ahmad Usman Ododo ya umarci hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar da tallafa wa iyalan mutanen da hatsarin ya shafa. Gwamnatin ta kuma yaba ƙoƙarin ƙungiyoyin da suka taimaka wajen aikin ceto, ciki har da hukumar kula da hanyoyin ruwa ta ƙasa. A Najeriya, ƙungiyoyin kwadagon FCT da NLC sun kira ga ma'aikatansu da shiga yajin aikin sai baba ta gani daga wannan Lahadin 1 ga watan Disamba a duk faɗin ƙasar, saboda ƙin biyan su mafi ƙarancin albashin 70,000 cikin wata sanarwa da suka fitar a jiya Asabar. Shugaban majalisar zartaswar ƙungiyoyin biyu ya bayi ya soki yadda gwamnoni a wasu jihohin ƙasar suka kasa biyan ma'aikatan albashin 70,000 da gwamnatin tarayya ta amince da shi, duk da wasikar gargaɗi da suka aike musu a ranar 15 ga watan Nuwamban nan da muke ciki. Gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta karɓi wani kunshin tallafin kayan soji da Rasha ta bata a matsayin tallafi. A ƙarshen wannan makon ofishin shugaban hafsan sojojin ƙasar ya karɓi tallafin a hukumance, wanda aka sako cikin jirgin dakon kaya kira Antonov 124. Da wannan tallafin gwamnatin sojin na son tabbatar da tsaro a illahirin faɗin ƙasar da ke zaman gimkishin duk wani ci gaba. Kotun ɗaukar ƙara a Mali ta ƙwace asusunan bankunan tsofan shugaban ƙungiyar manoman kaɗa na ƙasar Bakari Togola, bayan ta nemi ya biya biliyan 8 na sefa a shari'ar da ke tsakaninsa da manoman kaɗa. Sai dai Bakari ya sha kafa ya yi watsi da hukuncin kotun tare da shan alwashin ɗaga ƙara. Ranar 3 ga wannan watan na Disamba ake sa ran alkalin kotun gunduma ta huɗu ta Bamako ya sanar da sakamako a wannan shari'ar da ta ja hankalin jama'a. Gungun ƙungiyoyin fararen hula masu rajin kare hakkin bil'adama sun maka gwamnatin Kamaru a gaban kwamitin yaƙi da cin zarafin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ƙungiyoyin na zargin gwamnatin Paul Biya da kasa aiwatar da dokar da ke hukunta waɗanda aka samu da laifin aikata cin zarafi. Wani jigo a tafiyar ya ce ana cin zarafin mutane ko da yaushe, wani lokaci har da kisa, amma maimakon a hukunta masu laifin ƙara musu da girma ake yi. Ɗan takarar jam'iyyar adawa a Namibia Panduleni Itula ya faɗa a jiya Asabar cewa ba zai amince da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar ranar Laraba da ta wuce ba, inda ya ce an tafka kurakurai wajen shiryawa kuma hakan ya hana ɗimbin masu zaɓe kada kuri'a. Ituli ya ce ba za mu taɓa kiran wannan zaɓen a matsayin tsaftatacce mai adalci da inganci ba. Mutum miliyan 1.5 waɗanda kashi 42 daga cikinsu matasa ne suka fita kada kuri'a a wannan ƙasa. A ƙasar Cote d'Ivoire kuwa, yayin da ya rage ƙasa da shekara guda a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa, jam'iyyar MJC, Mouvement de Generation Capable, ta tsaye da Simone Ehivet, tsohuwar matar shugaban ƙasar Laurent Gbagbo, a matsayin 'yar takararta a shekarar 2025, shekara biyu bayan kafa jam'iyyar a mahaifarta da ke ƙauyen Musu. A jawabin da ta gabatar a gaban ɗimbin magoya bayanta, Simone ta bayyana batutuwan da suka shafi sasantawa, tafiya, samar da isasshen abinci, cusa kishin ƙasa a matsayin waɗanda za ta mai da hankali a kai idan aka zaɓe ta. Rasha da Iran da Turkiya sun bayyana matuƙar damuwa kan yadda ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi ke ci gaba da dannawa a ƙoƙarin karɓe iko da birnin Alep da lardunan Idlib da kuma Hama. A yammacin jiya Asabar, shugaban Siriya Bashar Assad ya bayyana cewa ƙasarsa za ta iya galaba kan 'yan tawayen bayan harin da suka ƙaddamar. A ranar Lahadi ake sa ran shugaban diflomasiyar ƙasar Iran Abbas Araghchi ya sauka a Siriya kafin daga bisani ya wuce zuwa Ankara. Ƙungiyar agaji ta World Central Kitchen ta sanar da dakatar da ayyukanta a Gaza bayan wani harin da Isra'ila ta kai kan mota ɗauke da abinci a hanyar ta Ta Salahuddin zuwa Khan Yunis ya hallaka ma'aikatanta. Ƙungiyar ta ce har-haren mabambanta da Isra'ila ta kai kan motar da ɗauke da kayan agaji an kashe mata ma'aikata aƙalla biyar, ciki har da waɗanda suka zo aikin ceto. Amurka ta soki yin amfani da ƙarfin da ya wuce kima wajen murƙushe masu zanga-zanga a Georgia a rana ta uku na fito na fito da suke yi da 'yan sanda. Kakakin ma'aikatar diflomasiyar Amurka Matthew Miller ya faɗa cikin wata sanarwa jiya Asabar cewa al'ummar Georgia galibinta na ra'ayin shiga ƙungiyar Tarayyar Turai, kahin ya sanar da kawo ƙarshen wani.